Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tarkon Mutuwa kashi na 15 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a inda Boka Zaizur da Sarki Hamsal suka iso bakin gabar teku. Dukkanin sun galabaita ainun sakamakon tsananin galabaitar da suka yi ne ta sa barci ya sace su ba su sani ba. Ruwa ya watso su bakin gabar tekun, sai Sarki Hamsal ne ya fara farfaduwa daga barcin. Ko da ya buɗe idanun sai ga Boka da na ta share barci bai farka ba. Sai nan take dabara ta faɗo masa, ya ce, "Yauwa, yanzu tun da Boka da Zur bai farka ba, zan yi amfani da wannan damar na ɗauko madubin tsafinsa na duba domin na ga halin da ƙasata take ciki. Yin waziri na ya riƙe mini amana ta da na bar masa, kuma a wani hali da na ɗana Yarima Zainur yake." Gama ayyana hakan ke da wuya sai Sarki Hamsar ya zura hannunsa a cikin aljihun Boka da Zur ya ɗauko madubin tsafin sai ya shafe da hannunsa na hagu. Nan take madubin ya nuna masa duk abin da ya faru tun daga ranar da suka baro ƙasar, da yadda Yarima Zainur ya shirya juyin mulki ya kashe gaba ɗaya makusantan Sarki Hamsar, ya haɗa kai da sauran 'yan majalisa ya ci gaba da tafiyar da harkokin mulki son zuciya fiye da wanda yake yi. Sannan kuma ya zama na cewa sama da mutum 50,000 ne suka hallaka, sannan kuma rabin gidan sarautar ya ruguje. Amma Yarima Zainur da mukarrabansa babu mutumin da ya hallaka daga cikinsu. Ko da gama ganin wannan al'amari sai zuciyar Sarki Hamsal ta fara tafarfasa kamar za ta ƙone, don haka bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba. Ƙarfin ihun nasa ne ta yi Boka da Zur daga barcin da yake yi. Boka da Zur ya farka a firgice a lokacin da ya ji kamar kunnensa zai doɗe, ya miƙe zumbur kafin ya yi wani yunƙuri sai Sarki Hamsal ya wuf ya zare takwabinsa ya ɗora kaifinta a kan maƙoshinsa, ya dube shi jiki na tsuma ya ce, "Saboda mai kai da ni ka ƙi gaya mini gaskiyar abin da yake faruwa a birni na? Wahe ɗana Yarima Zainur ya yi juyin mulki ya kashe duk makusantana masu biyayya a gare ni ba tare da fargabar komai ba." Boka da Zur ya sa hannunsa ya ture takwabin Sarki Hamsal daga wuyansa, ya dube shi a fusace ya ce, "Wane ne ya gaya maka cewa ana haɗa gudu da susar duwawu duka a lokaci ɗaya? Ai sai a yi biyu babu. Masifar da ke gabanka ta wannan yaro ta fi ta ɓarnar da ɗanka ya maka, tunda a duk sa'an da ka koma gida za ka iya gyara duk ɓarnar da ya yi maka, ka dawo da komai daidai kamar yadda ka tafi ka bar shi. Amma idan ka yi sakaci wannan yaro hatta ya tsira da rayuwarsa, to kana ji kana gani zai zo har masarautar ka ya ci ka da yaƙi kuma ya yi maka kisan gilla." Ko da jin wannan batu sai gardama ta karke tsakanin Sarki Hamsal da Boka da Zur. Suka yi ta gardama da satar baki har ran Sarki Hamsal ya ɓaci, bai san sa'ad da ya fusata ba. Hannun ya hammaci Boka da Zur ya gabza masa naushi a wuya. Saboda ƙarfin naushin sai da Boka da Zur ya kife ƙasa sumamme, ko motsin kirki bai yi ba. Sai kawai Sarki Hamsal ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi birninsa, ya bar Boka da Zur a kwance a gabar teku tamkar gawa. Sarki Hamsal bai san sa'ad da ya rinka farfala gudu ba a cikin daji yana sauri, burinsa kawai shine ya ga ya isa birninsa domin ya kawar da bakin cikin zuciyarsa. Abinka da wanda ya saba shafe kwanaki yana gudu, sai ga tafiyar tasa tana yin sauri. Burinsa kawai shine ya ga ya iso birninsa. Sai ya gaji ainun sannan ya sake tsayawa ya huta ko ya da zango. Haka dai ya ci gaba da wannan gudu ba sassauci a tsawon kwanaki, sannan ya fara hango birninsa daga can nesa. Al'amarin da ya sa ya ƙara ƙaimi kenan domin ya iso a shirinsa kai tsaye, ya shigo a shirinsa kai tsaye, kawai kai tsaye zai wuce zuwa fadarsa, kuma yana isa zai hau dakarunsa da sara da suka da duk wanda ya baiwa Yarima Zainur goyon baya ya yi juyin mulki, sannan ya kamo Yarima Zainur ɗin ya yi masa kisan gilla a gaban kowa domin sauran 'yan majalisar tasa masu san cewa ba su sauci ga duk wanda ya bada haɗin kai a wannan juyin mulki da aka yi a lokacin da bayana. Ko da Sarki Hamsar ya iso kan wata gada wacce aka yi ta a saman wani ramin mai zurfi wanda daga shi sai ƙofar shiga birninsa, ya ci gaba da gudu akan ƙasa tamkar zai tashi sama. Yana isowa tsakiyar gadar ne ya ji birnin gaba ɗaya kama girgiza, aikuwa sai gadar ma ta fara tangal-tangal zai faɗo ƙasar ramin. Sai ya yi ya tafo gadar ya fara reto a kan gadar. A lokacin da aka ci gaba da yin girgizar ƙasar, ita ma gadar ta kama rawa tana reto tana neman faɗowa ƙasa cikin ramin. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Hamsar kenan, domin ya fahimci cewar duk ma abin da ke faruwa uwar mace zai ce ta sake motsawa. Idan kuwa ta ci gaba da motsi, to yana ji yana gani zai mutu a ƙasan wannan rami ba tare da ya je Ya yi abin da ya zo yi ba. Ko da ayyana hakan sai takaici da nadama suka kama shi. Ya ce a ransa, yanzu dai gashi ni da kaina na taso abin da zai zama ajalina gami da rushewar duniya gaba ɗaya, kawai saboda son zuciyata da son rayuwar duniya. Tabbas zan yi bi babu inda na ɗauki hawarar boka da zur ban taho nan ba, da yanzu na san zan iya saka shi ya tsayar da uwar macizai. Ko da Sarki Amsal ya zo na a tunaninsa, sai hankalinsa ya sake dugunzuma, saboda a sannan ne ya tuna cewa ai bayan ya gama duba madubin tsafin na boka da zur cikin ruwa ya cillahi. Ko da boka da zur ya farfado daga suman da ya yi sakamakon naushin da ya yi masa, ba zai iya tsayar da uwar macizai ba. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Yamsar bayan ya yi kuskuren saɓawa umarnin bokansa. A can birnin su Yarima na Samar kuwa, bayan su Hatiyan sun ci sun sha, sai duk su biyun barci ya sace su saboda gajiyar tafiya. Yammaci na yi sai suka ji an kwankwasa musu ƙofar ɗakin da suke ciki. Ƙarar kwankwasa ƙofar ce ta tashe suka farka. Hatiyan ya miƙe daga kwance yana hamma mai nuna alamar cewa barcin bai ishe shi ba. Ya je ya buɗe ƙofar. Yarima na Samal na tsaye a ƙofar, fuskarsa cike da murmushi. Ya duba Hatiyan ya ce, kai kaɗai ake jira an fara wannan gasa, don haka sai ka yi hanzari ka fito mu tafi. Ko da jin wannan batu sai Hatiyan ya juyo da sauri ya dubi Sadirar ya ce, tayi kintsa, lokacin zuwa filin gasa ya yi. Kafin Sadirar ta miƙe daga kan gadon da take kwance, tuni Hatiyan ya faɗa cikin kewayen domin ya yi wanka. A wannan lokaci Sadirar na cikin mayafi a lulluɓe. Kawai sai ta ga Yarima na Samar ya higo cikin falon. Tana ganin sa sai ta murtuƙe fuska ta ce, bai kamata ka higo mana ɗaki ba yanzu, yin za ka iya fita daga waje. Ko da jan haka sai na Samar ya juya mata baya ya ce, ki gafarce ni ƙanwata, dama na zo ne domin cika umarnin sarki, amma burina shine ke ma ki shirya ki sauri domin mu tafi zuwa filin gasar da wuri tare da ku. Nasamar na gama faɗin haka sai ya juya ya fice daga cikin falon. Fitarsa ke da wuya sai ita ma Sadirar ta miƙe da sauri ta kama shiri. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama kintsawa. Hatiyan da Sadirar suka fito daga cikin masaukinsu suka jera tare da Yarima Nasamar suka fice daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya, suka nufi inda filin gasar yake. Tun daga nesa suka dinga juyo hayaniyar ɗumbin jama'a a can filin gasar, alamar cewa filin gasar ya cika da jama'a. Fili ne maƙeƙe mai matuƙar tsawo da faɗin gaske wanda ya kewaye birnin gaba ɗaya. Tsaye a filin gasar kuwa jaruman gasar mutum shida kacal, waɗanda suka kasance zabga-zabgan samari matsafa kuma majiya ƙarfi. Boka Aimar na tsaye a tsakiyarsu kuma shine mafi tsawo da ƙwarjini a cikinsu. A gefe ɗaya bisa wasu kujeru na alfarma, sarki ne da fadawansa a kewaye da filin gasar, kuma sarki ne da sauran jama'ar garin, mazansu da matansu. Ana ta kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. A kusa da jaruman gasar kuwa wani ƙaton keji ne wanda ke ɗauke da wata ƙatuwar dabba ce wacce ba a iya ganinta saboda gaba ɗaya kejin a rufe yake, amma ana iya jin gurnaninta mai matuƙar ban tsoro. Ko yaya dabbar ta motsa a cikin kejin sai a ji kamar ƙasa na motsi saboda nauyin takun sawayenta. Wadda jama'a suka hango jarumi Hatiyan sun durfafo filin gasar sai suka ruɗe da shewa game da tafi. Shi kuwa boka Aimar yana ganin Yarima na Samal dab da Sadirar sun jero tare da Hatiyan da na hagunsu, sai ransa ya ɓaci, ya ji kamar ya je ya janye Sadirat daga kusa da shi. Har sai da su Hatiyan suka iso tsakiyar filin gasar suka tsaya, sannan jama'a suka yi tsir, aka daina yi musu ihu da jinjina. Hatiyan da Nasamar suka risuna ga sarki da 'yan majalisarsa suka kwahi gaisuwa. Sarki ya karɓi gaisuwar tasu. Ita kuwa Sadirat tuni a wannan lokaci sarki ya sa an kai ta gare shi, ta zauna bisa kafaɗarsa dab da shi. Bayan sarki ya karɓi gaisuwarsu, Hatiyan sai ya miƙe tsaye daga kan karagar tasa ya fara bayani a lokacin da filin gasar ya yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Sarki ya ce, ya ku jama'a ta, ku sani cewa tsawon shekaru muna jiran zuwan wannan rana, domin mun san da tasowar annobar uwar macizai. Bisa binciken da matsafanmu suka yi, wanda zai iya kare mu daga sharrin wannan masifar ta uwar macizai baƙo ne, bai kasance daga cikinmu ba. Bugu da ƙari, shi wannan maciji bincikenmu ya nuna mana cewa ya fi dabba kurzar ƙarfin gudu da ƙarfin dantse. Kowa ya sani cewa a wannan nashiya tamu gaba ɗaya ba a taɓa samun jarumin da ya fi dabba kurzal ƙarfin gudu da ƙarfin dantse ba. Amma waɗannan jarumai guda takwas da ke cikin filin wannan gasa ba a taɓa jarraba ƙarfin gudunsu ba da na dantsansu ba akan wannan dabba kurzar ba. Kuma duk da cewa an tabbatar da cewa Sun cika jarumai ababen kwatance. Bisa wannan dalili ne muka shirya wannan gasa domin mu ga iyakar ƙwazonsu kuma mu gane ko wannan baƙon jarumi zai iya lashe gasar. To shine za mu daɗa tabbatar da cewa zai iya kare mu daga sharrin uwar macizai. Yanayin wannan gasa shine za a buɗe wannan dabba Kurzal ta fita da gudu. Jaruman gasar za su kasa tsere da ita a cikin wannan ƙaton fili. Duk wanda ya riske ta kafin ta isa kusurwa har ya iya riƙe ta ya kama ta da kokowa ya kai ta ƙas, shine ya lashe wannan gasa. Tsakanin Yarima na Samal da kuma babban bokanmu mai daraja Aimar, duk wanda ya sami nasara zan ba shi damar ya zaɓi duk macen da yake so a wannan fili a aura masa ita. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya jama'a suka haushewa. Ita kuwa Sadirat sai hankalinta ya tashi sakamakon jin wannan jawabi bisa cewa Aimar da Nasamar za su iya zaɓar ta idan har suka lashe wannan gasar. Shin hakan yana nufin cewa kenan za a yi mata auren dole kenan ko ba a zaɓinta ba ne? Tana cikin yin wannan tunani ne kawai sai ta jiyo ƙarar buɗe kejin dabba Kurzal. Ai kuwa Kurzal na dira da ƙafafunta sai gaba ɗaya birnin ya yi girgiza saboda nauyin sawayenta. Kurzal na yin arba da ruwan jini a can kusurwar ƙarshen sai ta falfala da azababban gudu zuwa wajen. Bahiri su ma jaruman gasar suka bi ta a guje domin su riske ta. Nan fa aka kasa mungun tsere a tsakanin dabba Kurzal da jaruman gasar. Amma sai gashi dabba Kurzal ta ba su tazara mai yawa, an rasa wanda zai cin mata. Jarumi Hatiyan ne akan gaba, sai boka Aimar da Yarima na Samar wadda ke biye da shi kuma a jere suke, ma'ana sun yi kunnen doki a ƙarfin gudun nasu. Ko da suka ga Hatayan ya ɗan ba su tazara mai yawa ta kimanin taku 10, sai hankalinsu ya tashi suka ƙara zage damtse wajen gudunsu domin su cin masa, amma sai abu ya gagara. Ai kuwa ragowar jaruman gasar mutum biyar tuni ma sun sare, har wasunsu ma sun fara faɗuwa. Ko da aka yafe 'yan daƙiƙu ana gudu sai ya zama na cewa tsakanin Hatiyan da dabba Kurzal bai wuce taku 3 ba. Sai filin gasar ya ruɗe da shewa gami da tafi. Sadirar kuwa bata ma san sa'ad da ta miƙe tsaye ba, tana daka tsalle sama don murna da farin ciki bisa ganin yadda ɗan uwanta ke neman lahe gasar. Ai kuwa sai gani aka yi Hatiyan ya dako tsalle a sama ya jira akan wuyan dabba Kurzal, ya kama ƙahonninta biyu ya riƙe ya fara ƙoƙarin tsayar da ita. Ai kuwa sai ya kasa tsayar da ita, duk da cewa ƙafafunsa sun taɓa ƙasa suna turjiya a cikin ƙasa sun tayar da ƙura. A daidai wannan lokaci ne Nasamal da Aimar suka zuba idanu domin su ga yadda za ta wakana tsakanin Hatiyan da dabbar. Su ma su sarki da sauran jama'ar suka kame kamar gumaka, suka zuba idanu suna kallon ikon Allah. Nan Hatiyan da Kurzal suka ci gaba da kokawa, yana ƙoƙarin ya kayar da ita, ita kuma tana ƙoƙarin turmushe shi ko ta soke shi da ƙahonninta, amma ta kasa. Sai da suka yafe kusan rabin sa'a suna wannan artabu a rasa wanda zai sami nasara akan wani. A wannan lokaci ne dabba Kurzal ta himmaci Hatiyan ta zura kanta a ƙarƙashin ƙafafunsa. Ai kuwa sai ta ɗaga shi sama ta yi wurgi da shi a can gefe ɗaya, ya faɗa kan ƙarfen da yake kewaye da filin gasar. Bayan sa ya bugu sosai ya baje ƙasa ya kasa miƙewa. Ko da ganin haka sai Sadirar ta firgita ta miƙe tsaye zumbur ta kurma iban ihu, kuma ta falfala da azababban gudu zuwa cikin filin gasar. Ta isa kan Hatiyan ta fara dudduba shi cikin ruɗe. Aboka Aimar da Yarima Samar kuwa sai suka afka da buga Kurzal, suka fara ƙoƙarin turmushe ta da dukkan ƙarfinsu, amma sai abu ya gagara. Sai gashi tana make su suna faɗuwa ƙasa, ita kuma tana ƙoƙarin hallaka su. Al'amarin da ya firgita kowa kenan a filin, har sarki ya bayar da umarnin dakaru su hallaka dabba Kurzal. Sai kawai aka ji birnin gaba ɗaya ya fara girgiza, kafin an kare gidaje sun fara rushewa ƙasa, kuma ƙasa ta fara tsagewa, mutane da komai na rufta a cikinta. Nan fa mutane suka ɗimauce, filin gasar ya hargitse, mutane suka kama guje-guje da iface-iface. Kwatsam sai aka ga kan uwar macizai ta leƙo tsakiyar filin gasar tamkar daga can ƙololuwar samaniya aka zuro shi. Al'amarin da ya matuƙar firgita kowa kenan. Nan take uwar macizai ta fara shakar numfashi tana neman inda Hatiyan da Sadirar suke. Ko da ta hango su a can tsakiyar filin gasar sai ta saki wuyanta ya tafi zuwa gare su sululu tamkar har an harbo kibiya. Ko da kan nata ya zo dab da su sai ta wangame katon bakinta wanda faɗinsa ya kai kamu 600, zurfinsa ya kai rijiya gaba 1000, da nufin ta haɗe su. Ko da Hatiyan da Sadirar suka ga abin da ke hirin faruwa sai suka rusa ihu cikin tsananin razana, domin sun gama saddakar da cewa sun mutu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga Badi'atin Nawara ta ɗauko tsalle sama tamkar a cikin baka aka harbo ta. Sai gani aka yi kawai ta gabza uwar macizai wawan naushi a kan tsakiyar kanta tana mai ƙwalla kabbara, kuma ta dira akan wuyanta. Saboda ƙarfin naushin sai da hannun Badi'atin Nawara ya lime a cikin kan Badi'atul Nawara ta zaro hannun nata daga cikin kan uwar macizai, sai ga jini yana tsiri a sama tamkar idanuwar ruwa ta ɓalle. Kawai sai gani suka yi jikin uwar macizai ya lagube ƙasa ya faɗa a lokaci guda, tamkar giwaye dubu ne suka buɗe suka faɗi ne a lokaci guda. Hakan ne ya sa wasu gidaje birnin suka sake rugujewa suka ɓace ko da suka baje. Ko da ganin abin da ya faru, sai sarki da dukkanin sauran jama'ar garin suka zo gaban sarauniya Badi'atul Nawara suka yi mata sujjada, saboda su a zatansu wata ubangijiya ce ta sako domin ta kawo musu agaji. Hatiyan da Sidira kuwa ko da suka ga ahe sarauniya Badi'atul Nawara ce ta kawo musu wannan ɗauki, sai suka rugo zuwa gare ta cikin tsananin mamaki da farin ciki, suka rungume ta suna masu yi mata godiya. Har zuwa wannan lokaci gaba ɗaya mutanen birnin ba su ɗago da kawunansu ba daga sujjadar da suka yi wa Badi'atul Nawara ba. Badi'atul Nawara ta yi gyaran murya sannan ta ce, ni ba ubangiji ba ce ba, na kasance mutum kamar ku. Suna na sarauniya Badi'atul Nawara. Ku yi sani cewa na sami nasarar kashe wannan macijiyar ne da taimakon ubangijin musulunci, wanda shine ya halicci mutum da aljan, shine ya sammai da ƙasai da dukkan abin da yake tsakaninsu. Komai da kowa yana ƙarƙashin mulkinsa. Tun farkon haɗuwa ta da jarumi Hatiyan da 'yar uwarsa na tausaya musu bisa masifar da suka shiga. Nan dai sarauniya Badi'atul Nawara ta kwashe labarin duk abin da ya faru a baya, ta zayyane wa mutane tun daga lokacin da ta fara zuwa birnin Bindal, sa da ta yi ɓadda kama da kuma ta rufe fuskarta a matsayin baftakiya ta sauka gidan makeri Hatiyan. Wajen wannan labari sai jarumi Hatiyan ya kamu da tsananin mamaki cikin matuƙar sanyin jiki. Hatiyan ya tako da ƙafafunsa ya taso daga inda yake ya zo har inda Badi'atul Nawara ke tsaye, zo dab da ita ya ƙura mata idanu yana mai nuna ta da ɗan yatsa guda yana murmushi, amma kuma ya kasa cewa komai. Ko da ganin haka sai Badi'atul Nawara ta yi murmushi ta ce, shin ba kai ne kace duk inda ka sake gani na ba sai ka shaida ni ba? Kafin ni na shaida ka, kai me yasa yanzu ka kasa shaida ni? Ko da jin wannan tambaya sai dariya ta ƙwace wa Hatiyan ya ce, tabbas kin hammace ni, amma ki sani cewa a baya duk sa'ad da na haɗa idanu da ke sai zuciyata ta buga kamar za ta tsage. Nakan ji a jikina kamar ke ce wadda begenta da tunaninta suke ta faman ruri a cikin zuciyata. Tabbas so guda ɗaya ne kuma ke ce a bar sona. Yau na bayyana miki sirrin zuciyata, shi kenan. Kina jin irin wannan a cikin zuciyarki kamar yadda nake ji a raina? Sa'ad da sarauniya Badi'atul Nawara ta ji wannan tambaya sai ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, yanzu ba a lokacin soyayya ba ne, domin akwai gagarumin yaƙi a gabanmu. Ka sani cewa kashe wannan macijiya ba yana nufin duniya za ta zauna lafiya, domin abu ne mai matuƙar wuya ga sarakunan duniya su karɓi wannan sabon addini da na zo da shi a cikin ruwan sanyi. Ba ni da sauran kwanciyar hankali face na ga wannan addini na musulunci ya samu karɓuwa a ko'ina a cikin manyan biranen duniya. Yanzu zan tuntuɓi sarkin wannan mutane domin na ji ra'ayinsa bisa bayanin da na yi musu. Lokacin da Badi'atul Nawara ta zauna a zancenta sai mamaki ya kama Hatiyan ya ce, wai shin yaya aka yi ne kika iya yaren su Yarima na Samal haka? Wajen wannan batu sai Badi'atul Nawara ta yi murmushi ta ce, koya ne kamar yadda kai ma ka koya a wajen sarkin mafarauta na garinku. Wajen haka sai mamaki ya turnuƙe Hatiyan ya ce, yanzu dama sarkin mafarauta yana raye kuma kin san labarin sa? Badi'atul Nawara ta ce, ba wai labarin sa kaɗai na sani ba, kuma ina iya baka albishir da cewa sarkin mafarauta na nan a raye bai mutu ba. Lalle ya tsira da rayuwarsa a lokacin da sarki Hamsal ya jefo shi daga rami mai zurfi. Na sadu da shi har ya kai ni inda kabarin iyayenka suke, na ziyarce su. Saboda jin wannan batu sai Hatiyan ya sake kamuwa da tsananin farin ciki. Ita kuwa Sadira bata san abin da Hatiyan da Badi'atul Nawara suke tattaunawa ba, saboda a cikin yaran su Yarima da Samar suke tattaunawar. Hatiyan ya dubi Badi'atul Nawara cikin ƙaguwa ya ce, yanzu ina za mu je na ga sarkin mafarauta? Badi'atul Nawara ta numfasa ta ce, ya ɓoye kansa inda babu wani mahaluki da zai iya ganinsa, kuma na yi masa alƙawarin ba zan kai kowa wajensa ba sai bayan komai ya lafa. Ma'ana ka ɗauki fansa a kan sarkin Hamsal da ɗansa Yarima Zainur, ka kawar da zalunci a birnin ku, ka shimfiɗa zaman lafiya. Yanzu dai mu ƙarasa wajen wannan sarkin mu ji ra'ayinsa, shin ya yi amanna da wannan addinin da na zo musu da shi yanzu? Ko da jin wannan batu sai sarki ya fito na Samal da hannu ya zo gare shi, sannan ya kwashi gaisuwa. Sannan na Samal ya dubi sarki cikin nutsuwa ya ce, ya kai abbana, da idonka ka ga abin da al'ajabin da ya faru, wanda tun kuna ƙanana kuke jin labarin ta. Masana da masu bincike sun tabbatar da cewa babu wata dabba mai girmanta da ƙarfinta, kuma a cikin sa'o'i kaɗan ita kaɗai za ta iya hallaka duniya baki ɗaya. Amma gashi a cikin daƙiƙu kaɗan sarauniya Badi'atul Nawara ta hallaka ta bisa taimakon ubangijin musulunci. Lalle kuwa Ashe Ubangijin da ya iya hallaka wannan macijiya shine ya halicce ta, wanda kuma shine ya halicci komai da kowa. Shin yanzu kai ma ka yi imani da shi? Ko da jin wannan tambayar sai sarki ya numfasa ana mai gyaɗa kai, sannan ya ce, na imani da Ubangijin Musulunci 100%. Kawai sai ya dubi jama'arsa gaba ɗaya. Nan take dukkan jama'ar birnin suka buɗi baki suka ce, mu ma mun yi imani da Ubangijin Musulunci. Nan take farin ciki ya lulluɓe Badi'atul Nawara, a ta yanda Sidirar da Boka Aimar da Yarima da Samar ma suka zo suka yi mubaya'a. Sarki ya miƙe tsaye tako da ƙafafunsa ya zo har gaban sarauniya Badi'atul Nawara, ya dube ta ya ce, ya ke wannan sarauniya mai daraja, dole ne a yi miki jinjina domin kin yi jarumtakar da har duniya ta ƙare ba za a mance da ke ba. Amma ki sani cewa kashe wannan macijiya ba shine ƙarshen zalunci ba a duniya. Akwai manya-manyan sarakuna masu girman kai da tsatsauran ra'ayi waɗanda suka tsani musulunci da ma'abotansa fiye da yadda suka tsani mutuwarsu. Ki sani cewa fiye da shekaru 40 baya muna da tarihin wannan addini. A yanzu haka akwai littattafai na ilimin addini ajiye kuma a ɓoye a cikin gidan tarihin ƙasar nan, amma saboda kakanninmu ba su yi imani da shi ba shi yasa ba ma kulawa da su. A yanzu da muka ga zahiri da idanunmu kuma muka yi imani da shi, dole ne mu zaƙulo su mu yi aiki da su don mu bauta Ubangijin Musulunci. Ni yanzu shawarar da zan baki ita ce ki sa a yanko kan uwar macizai a feɗe shi ya bushe, ki tafi da shi zuwa nahiyar ku. Duk ƙasar da kika je dole ne sarkinsu da bokayensu su yi imani da wannan addini na gaskiya. Duk waɗanda kuwa suka bijire miki ki yaƙe su domin kafa mulkin adalci. Babbar gudunmawa ta a gare ki ita ce zan ɗebo zaƙaƙuran mayaƙana guda 40,000 na baki ki tafi da su zuwa birnin Sarki Hamsa, saboda na san jarumi Hatiyan da 'yar uwarsa Sidirar suna cikin kewar mahaifansu kuma suna son su ziyarci kabarin iyayensu, sannan suna son su sake ganawa da sarkin mafarauta. Ko da sarki ya zo na azancensa sai farin ciki ya lulluɓe Badi'atun Nawara, ta ce, ya kai wannan sarki mai daraja, ka yi sani cewa na yi alkawarin zan yi duk wannan abu da ka umarce ni da yi, kuma kai ma ina mai godiya a gare ka. Ubangiji ya saka maka da alheri. Nan take sarki da su Nasamal da su Hatiyan suka ɗunguma gaba ɗaya suka koma cikin gidan sarautar. Jama'ar gari kuwa sai suka ruɗe da shewa gami da farin ciki. Garin farin ciki ta ɗauka garin gaba ɗaya ya ɗauka, ana ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na murnar zuwan sabon addini da kuma samun kwanciyar hankali na kashe uwar macizai. Duk inda mutum ya ga ya zaga a garin babu abin da zai ji mutane na tattaunawa face batun jarumtakar Badi'atul Nawara da kuma sabon addinin Musulunci. A masaukin na musamman aka sauƙi Badi'atul Nawara, kuma jarumi Hatiyan da Sidirar ne na ɗebe mata kewa. Suka ci abincin dare tare. Suna cikin cin abincin ne hira ta ɓarke a tsakaninsu. Badi'atul Nawara ta dubi Sidirar cikin murmushi ta ce, ya ke ƙawata, an bani labarin gasar da aka yi yau tsakanin Yarima da Samal, gashi babu wanda ya samu nasara. To yanzu a tsakanin Yarima na Samal da Boka Aimar, wa za ki zaɓa a matsayin mijinki? Ko da jin wannan tambayar sai kunya ta kama Sidirar ta ce, to ai irin wannan matsalar ce akan ɗan uwana Hatiyan. Shi kansa ya kasa gane macen da ya dace zaɓa a matsayin matar aure a tsakanin gimbiyoyi guda biyu. Idan har zai iya fitar da zaɓinsa yanzu a nan a gabanmu, ni ma zan iya fitar da nawa zaɓin. Ko da jin wannan tambaya sai kunya ta kama sarauniya Badi'atul Nawara. To irin wannan matsalar ce akan ɗan uwana, in ji ta. Shi kansa ya kasa ganewa macen da ya dace ya zamana ta zama a matsayin matar da zai aura tsakanin gimbiyoyin guda biyu. Idan har zai iya fitar da zaɓinsa yanzu a nan gabanmu. Ko da jin wannan batu sai Badi'atul Nawara ta murtuke fuska ta sauya maganar da cewa, yanzu yaushe ya kamata mu yi shiri mu bar garin nan don kawo komawa tamu nashiyar? Ko da jin wannan batu sai a ya murmushi ya ce, ai yanzu tunda mun zama ma'abota addinin Musulunci ba mu da wani shiri sai na Ubangijin Musulunci. Saboda haka zai fi kyau mu tsaya mu dan sami ilimi na addini daga cikin littattafan tarihin da suke cikin birnin nan don mu koyi yadda ake ibada, za mu fi jin daɗi fara wannan babban aiki da ke gabanmu, mu jaddada addinin a nashiyarmu kafin sannan kan uwar macizai ya bushe za mu ɗauke shi babu nauyin komai, mu ji daɗin tafiya tare da shi. Ko da jin wannan shawara sai murna ta kama Sadirar da Badi'atul Nawara saboda sanin cewa ya zo da shawara mafi kyau da alsheri. Wannan shine abin da ya faru a birnin su Yarima na Samar bayan sarauniya Badi'atul Nawara ta bayyana ta kashe uwar macizai. Kash mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarihin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.